Jamhuriyar Nijar, ƙungiyar direbobin dakon man fetur da dakon kaya ta tsandama yajin aikin gama gari na kwanaki 3 a faɗin ƙasar, domin nuna fushin direbobin kan cin zarafin da suke fuskanta a hannun jami'an tsaro a kan hanya. Wakilinmu na Damagaram Larwana Malam Hami ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ni yau in ina da mota ta ta kaina, in na cire takarda shege nake. Mai amfanin mai zata mun? Ko ina ungo ne muna cikin kaka na kai.
Habu Galadima da ake kira ɗan sanda kenan, sakataren ƙungiyar direbobin dakon man fetur, yayin da yake bayyana damuwarsa game da matsalolin da suka tura su yajin aikin na kwanaki 3 a faɗin ƙasa. Inda direbobin ta bakin Abdullasar Zaz da ke cewar jami'an tsaron kan hanya sun yi buris da yarjejeniyar da gwamnati ta saka ma hannu tsakaninsu da ƙungiyar direbobin kamar yadda ya matashiya.
Duk direba in yayi lodi ko in yana empty zai ga bariyar ta farko da zai riska, abinda duk za a mishi a mishi. Bai ya ƙara ganin wani iko sai ya je destination. Kaga Zandar shiga sai ka ba iko kuɗi, huta sai ka ba da kuɗi, murya shiga da huta, gure shiga da huta, Gudumariyam shiga da huta, Difa shiga da huta. In za ka lodi sai ka ba iko kuɗi. Sun maida mu saniyar tatsa.
Direbobin dai a cewar Habu Galadima, sakataren ƙungiyar reshen Damagaram.
Cije-cije yayi yawa.
Wasu direbobin da ke shan dogon mai a tsakanin ƙasashen nahiyar Afirka ta Yamma da cije-cijen jami'an tsaron ya kai ma makura na da ra'ayin cewa.
Ma'aikata sun muna yawa fuskan hanya. Abin da ake bamu wallahi bai kai mai melo. Ka zo ka yi ta rantsa-rantsi gurin ma'aikaci.
Mu je Burkina zuwa Lome kuma muna zakwa nan ga Zandar. Wannan yajin aiki ya kama dole ne, ya kai dole sai an yi shi. In ka zo Dori kafin ka samu ka ƙetaro Nijar wani tashin hankali ne.
Amada Ado Dan Uwala, sakataren ƙungiyar masu manyan motocin dakon mai, beken masu saye da kayan sarki ya gani wanda su ya kamata su fara ma doka biyayya.
Doka ne, ordonance ce tana nan ba a sake ta ba. Su kuma iko an ce su ne ya kamata su kare ruwa. Kuma ya zamanto su ba su mata biyayya. Direbobi sun isko mu da wannan matsalolin, gara wannan abun a tsaya ɗauki matakai bisan shi. Mu ma ba mu son abin da zai kawo hargitsi.
A ƙoƙarin da na yi don jin ta bakin hukumomi hakan bai samu ba. Na tuntuɓi Mustapha Adam Obama, dan farar hular da ke kare gwamnatin CNSP game da wannan matsala, yana mai cewa.
Mu a matsayinmu na 'yan fafutuka, yadda muka saurari wannan 'yan sandika ba tare da cewa mun tabbatar da cewa haka nan ne ba, ba mu san ba wancan ɓangaren shi menene zai kawo hujja, ya kamata hukuma ta tsaya ta diba wannan abu. Tunda muna zancen refondation kenan, sauyin ya kamata a ce har ma'aikata na ƙasa su ma ya kamata su kama jikinsu su yi aiki su hudo tsarin da zai kama kowa sauƙi.
To amma a wasu rubuce-rubuce da haɗakar ma'aikatan sufuri mai ɗauke da sa hannun Gamace Muhammadu na cewar da ƙungiyar direbobin suka tunkari ministan sufuri, ya mai da maganar ga ministan ma'aikata.
Kara a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar ta zartar da hukunci a shari'a takaddamar neman jagorancin ƙungiyar kwadago ta CNT tsakanin Munkaila Halidu da Aisha Dumbiya, inda ta baiwa Munkaila Halidu nasara. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari ya halarci zaman kotun, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Barista Ahmed Mamman shine lauyan da ke kare Munkaila Halidu a wannan shari'a, ya yi tsokaci jim kaɗan bayan sakamakon.
Mun kuna tunani shari'a ta farin harko wannan ta ce Aisha Dumbuya ita ce za ta ɗaukan jagorancin CNT kenan. Munkaila Halidu sai dole ya dakanta a lokacin nan, ya daga ƙara muka zo a nan yau kuma koti ta bayyana gaskiya, ta rushe waccan shari'a, ta ce waccan shari'a da aka yi ta taka doka tunda ba a yi ta ba cikin daidai yadda kamata ga dokance kenan, saboda shine aka rushe ta kenan. A yau dai ba wani shugaban CNT sai Halidu Munkaila.
Na nemi jin ta bakin lauyan da ya kare Aisha Dumbiya, amma aka ce min bai zo kotun ba, ko ita kanta Aisha ita ma bata zo wannan zama na kotu ba. Amma kuma na kira ɗaya daga cikin abokan aikinta domin jin nasu ra'ayi kan sakamakon shari'ar. Kuma bayan da ya kira ita Aisha Dumbiya, ta ce ba za ta yi magana kan wannan sakamako a halin yanzu ba. Sai dai kuma daga nasu ɓangare magoya bayan Munkaila Halidu da ya nasara a wannan shari'a sun kasance cike da farin ciki, kamar yadda Jariri Labo Saidu, magatakardan ƙungiyar malaman makaranta na sakandare ta Sinapses, ya nunar.
Koyan da ka sani kana ganin mutane suna annashuwa, mutane suna jin daɗi bisa kan wanga sakamako da aka hiddo, sai mu ce ma muna Allah godiya, muna ma kuma musamman wannan aboka aboka ɗinmu da suka yi ƙoƙari suka nuna bisa kan takardun da suke tayar da tsarin ita ƙungiyar haɗakar CNT, kuma suka ce abin da suke so abu doka. To muke ganin alhamdulillah yau mun ji daɗi saboda ko ma gaskiya ce, kuma aka ce mai gaskiya shi na tare da Allah.
Tsawon kimanin watanni 3 ne dai aka shafe ana fama kan wannan shari'a.
Bayan da Aisa Doumbouya, magatakardar ƙungiyar Sumak ta ma'aikatan kula da yanayi da fannin jiragen sama, ta ƙalubalanci sakataren ƙungiyar ta CNT kan cewar ba shi da hurumin ya yi takarar neman shugabancin ƙungiyar, domin kuwa lokacin da ya yi takara, a cewarta, baya matsayin magatakardar ƙungiyar da ya taɓa jagoranta ta SYNACEB. Lamarin da ɓangaren na Halidu da ma ƙungiyar ta SYNACEB suka ce wannan ba hujja ba ce. Sai dai da yake magana kan wannan batu, sakataren ƙungiyar ta SYNACEB Isu Sherif ya ce yanzu tunda gaskiya ta yi halinta, to Aisa ta dawo su yi aiki tare.
Komi ya ƙare insha Allah. Daga yau sai NT ta koma iri da take tsinciya madaurin ta guda da haɗaɗɗun ƙungiyoyin da ke baya gare ta, kuma za mu ci gaba da aikin mu.
Abin jira gani dai shine ko lauyoyin na Aisa Doumbouya za su ɗaukaka ƙara a gaban kotun ƙasa ta kurdeta ko kuma a'a. Tun dai ɓangaren da ke goyon bayan sakamakon wannan shari'a da aka yi ke can cikin nishaɗi a cibiyar ƙungiyar ta CNT.